ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 30 ga watan Almuharram, haka ne ko? Ko ɗaya ne? 30 ga watan Almuharram shekara 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 25 ga watan bakwai shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidu Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin albarka Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Darasin da ya gabata mun fara karatu cikin littafi na 15, Kitabul Itqi. A yau insha Allah za mu tashi kan babin farko a cikin wannan littafi. Babi na farko malam ya masa take da babul mudabbari wal mukatabi wa Ummul waladi. Babi da zai yi magana akan abubuwa kamar guda uku. Na farko zai yi magana kan almudabbar, hukuncin mudabbaranci a shari'ar musulunci. Za mu ji menene wal mukatab da mukataba wa Ummul walad da hukuncin ummu walada a shari'ar musulunci. In an ce almudabbar, bawa ne da ake alakanta ‘yancinsa da mutuwan mai gidansa. Bawan da duk mutum mai gidansa ya bashi ‘yanci, amma ‘yancin ya ta'allaka bayan mutuwan mai gidan. Wato a yanzu har mai gidan ya mutu yana bawa, amma da ran da aka ce mai gidan ya mutu, da zaran ya mutu, daga sakan ɗin da mintin da mai gidan ya mutu, to ya zama ɗa. Mun gane jama'a, shine ma'anar mudabbaranci. Za mu ji hukuncinsa, ya halatta, ya halatta, mai dalili, a'a bai halatta ba, za mu ji dalili. Ko mu ainihin jawo mana mu dunkule maganganun maluma a kai kafin mu shiga karatu. Wannan abu ne wanda wasu malamai suke ga bai halatta ba, saboda na farko akwai sa ainihin ɗan uwa musulmi ya yi burin ɗan uwansa musulmi ya mutu. Yanzu duk bawan da mai gidansa ya ce masa anta hurrun an duburin minni, ya kai wannan bawa nawa, daga yanzu ga rubucaccen takarda, ga shaidu, daga ran da na mutu ka zama ɗa. Don Allah wannan ɗan har kiyamun laili ba zai yi bawan ya mutu ba, mai gidan ya mutu ba, afwan. Kaga zai ta roƙon Allah mai gidan ya mutu don ya samu mai yanci, saboda bauta abu ne mai wahala yan uwa. Bauta matsala ce mai girma. Sun yi kawo bayanansu akan haka da yawa, suka ce a ya halatta, kuma da ran da aka ce mai gidan ya mutu to ya samu yanci. To shin irin wannan za mu ji hukuncinsa? Akwai yiwuwar mutum ya sai da shi ko ba zai sai da shi ba tunda an bashi wannan matsayin? Akwai yiwuwar mutum ya kyautar da shi ko bai halatta ba? Za mu ji a bayanin insha Allah a cikin wannan babi. Sai abu na biyu da babin zai magana akai, al-mukatab, bawan da ake ainihin rubuta yarjejeniyar fansan kansa, ce masa to wane za ka biya kuɗi kaza ka fanci kanka, za ka biya kuɗi kaza ka fanshi kanka. Irin wannan abu ne da yake halaccece, kuma bawa yakan ci gaba da zama a matsayinsa bawa sai ran da ya gama biyan kuɗi. Za mu ji bayani akan haka insha Allah a cikin babi. Sai abu na uku, hukuncin ummu walada. In an ce ummu walada, ita ce bai wadda mai ita ya mai da ita sadaka, mana yake saduwa da ita, sai ya kai ga har ta haifan masa ƴaƴa, me hukuncinta ita? Nan ma za mu ji hukuncinta wato ainihin a cikin wannan babi bi iznillahi ta'ala. To waɗannan ababu ɗaya guda uku su ne anawin da babin ke ɗauke da su wanda zai magana a kansu, su ne ainihin topic da babin zai magana a kansu. Hadisi na farko da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi, an Jabir radiyallahu an anna rajulan min al-ansari a'taqa ghulaman lahu an dubur wa lam yakul lahu malun ghayruhu, فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم بن عبد الله ب800 درهم، متفق عليه. وفي لفظ للبخاري: فاحتج. وفي رواية النسائي: وكان عليه دين فباعه ب800 درهم فأعطاه وقال: اقض دينك. Wannan hadisi An karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Jabir ɗan Abdullahi ya ce, anna rajulan min al-ansar a'taqa ghulaman lahu an duburi. Tabbas wataran wani mutum cikin Ansarawa, cikin ɗan Madina, cikin Madinawa ba muhajirai ba ko, yana da bawansa guda ɗaya. Wannan bawan shine kawai arzikinsa da ya mallaka, kuma sai ya bashi ‘yanci, sai ya rubuta masa cewa wani in na mutu ka zama ɗa. Kenan bai bar abun gado ba ko? In yana da bashi ba abun da za a biya masa bashi da shi, balle ma a ce maganan wasici. Da haka bai da komai sai wannan bawan, kuma sai ya bashi ‘yanci in ya mutu. Wato yanzu zai ci gaba da mai hidima, amma da zaran ya mutu to wannan bawan ya zama ɗa, ya samu ‘yancinsa. Irin wannan ‘yanci wannan mutumi ba an sare ya bawa bawansa. Walam yakul lahu malun ghayruhu, bai da wata dukiya sai wannan bawan kadai. Da haka fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai labari ya zo wa manzon Allah cewa ga wani ya yanta bawansa an duburi mai. Annabi alaihi salatu wassalam wannan labari na isowa gare shi. Faqala, nan take annabi sai ya zantar da wani hukunci. Annabi sai ya ce sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai da suke tare da shi, ya shelanta ya ce man yashtarihi minni, wake da bukatan sayan wannan bawa daga gona? Annabi zai sayar masa shi. Akwai wata fawa da shugaba ke samu ko akan talakawansa, musamman ma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka tun da shi kadai ya mallaka, akwai basuka, akwai watakila magada, akwai menene, to kuma haka zai tafi ya bawa wannan bawan yanci shi kadai? A'a, annabi sai ya sa shi a kasuwa ya tallata shi, wa zai sayi wannan bawan? Kenan wannan batun hukuncin da yayi bai yi ba, annabi ya yi kansa ya soke wannan hukunci sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai dukiyarsa ce, amma annabi ya sai da shi nan take. Fashtarahu Nu'aym ibn Abdullah, Nu'aym dan Abdullah sai ya ce zan saya ya Rasulullah. Akan ciniki tsakaninsa da manzon Allah, sai ya saye shi bi samani mi'ati dirham, ya sai shi da dirhami 800. Kaga yayi farashi, ya sai shi da dirham 800. Don haka muttafaqun alaihi, wannan hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa fi lafzin al-Bukhari, a wani lafazi na Bukhari, fahtajja, sai annabi ya hujjaci da shi ya ce bai yi ba, ma'ana annabi alaihi salam yayi kansil din wannan yanci an duburin mili. Wa fi riwayatin Nasa'i, a riwayar Imam Nasa'i, ƙarin bayanin da babu shi a wannan riwaya ta Imam Bukhari da Muslim, wa kana alaihi, Imam Nasa'i yayi ƙari da waɗannan kalmomi ko lafuza. Shi wannan mutumin da ya bawa bawansa yanci bayan mutuwansa ya kasance alaihi dainun, ana bin sa bashi. Kuma kaga yanzu in ya mutu to wa zai biya bashi? Da me za a biya bashi? Iya dukiyarsa bawan nan ne, kuma ya bashi yanci, da zaran ya mutu bawan ya samu ya zama ɗa. Saboda wannan dalili manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba'ahu, sai annabi ya sai da bawan bi samani mi'ati dirham, da dirham 800. Shikenan fa atahu, sai ya bawa wannan bawan Allah dirham 800, ya ce masa iqdi dainak, je ka biya basukan da ake binka tukunna, kar ka mutu ka bar wa mutane bashi, wa zai biya maka? Iya ainihin dukiyar da ka mallaka ka saida ko ka rabu da ita. To kaga wannan dukiyarsa ce, amma kasancewarsa akwai wasu haƙoƙi, bai da damar sarrafawa yadda ya ga dama a cikinta. Mun gane jama'a, annabi sai ya nuna rashin dama. Mun karanta hadisi a baya, wani da yake da mallakan bayi guda shida, duk sai ya yanta su, kuma bai da dukiya shi ma sai su. Annabi ya ce bai yi ba, ya musu ƙuri'a, aka bawa biyu yanci, sauran hudun suka zama me? Suka dawo a matsayin su na bayi. Me yasa? Saboda sulusi kadai mutum ke da ikon ya sarrafa, ko da yana da dukiyan da yawa, belle ma wannan iya dukiyan da ya mallaka bawan ne kawai. Sannan bugu da ƙari ga basuka a kansa, to ya za a iya ce ya kyautar da dukiyan ko ya sarrafa yadda ya ga dama? A bai yi ba. Wannan dole kenan ahalin mutum ake sa ido. Duk mutumin da aka ga ya kusan ko ba shi da lafiya, rashin lafiya mai tsanani akan dukiyarsa, dole a sa mai ido, kada ya wani irin sarrafa wanda ya saba wa shari'a, kamar yadda bayani ya gabata. Balle ma kuma aka ce dukiyar ba yawa, akwai magada, akwai me, akwai kuma watakila haƙƙoƙi na wasu a kansa. Saboda haƙƙi ne ainihin da zarar mutum ya mutu ya yi ƙoƙarin biya masa haƙƙin da ke kansa. Da me za a biya? Da dukiyar da ya bari. Inda ainihin bashi zai cinye duk dukiyar, to magada sai dai a ce musu sallu ala nabi ko eh an gama, ko ba ka ba ne ba?
Idan ma sai an biya basuka, in abu yayi ragowa, to sannan sai a ce to ku zo ku nawa ne, suwa da suwa da suwa za su ci gado kafin a raba. Mafhum? Wannan kenan. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ko hadisin abin da yake nuna mana, akwai matakin da mutum in ya je bai da ikon sarrafawa na dukiyarsa. To hatta ko mutum yana da lafiya, in iya abin da ya mallaka ne, bai ɗauka duka ya kyautar ana kallo ba, bai dace ba. Bai dace ya kyautar gaba ɗaya ba, a'a, ya ɗan rage da wani abu. Mafhum? Yayi abin da ya kamata, ya rage kuma da wani abu. Wani mutum ya yi haka, zai kyautar da dukiyansa, ainihin ganin bashi da lafiya, ɗiya ɗaya ce budurwa da take za ta gaje shi, ita kaɗai yake da ita, ba uwa ba uba, mafhum, ba mata sai ita wannan, kuma ga dukiya. Ya ce, Rasulullah, zan kyautar da dukiya ta duka. Annabi ce a'a. Ya ce, ya Rasulullah, to zan kyautar da kashi 2 cikin 3. Annabi ce a'a. Ya ce, ya Rasulullah, zan kyautar da kashi rabi. Annabi ce a'a. Sai ya ce sulusi, ma'ana kashi 1 cikin 3 in bar biyu. Annabi ce kashi 1 cikin 3, 1 cikin 3 ma dai yayi yawa, da za a rage kenan da zai fi. To haka dai ya je ba da 1 cikin 3 ɗin, iya abin da daman da ainihin shari'a ta bawa mutum ya sarrafa kenan. To haka su ma bayi, kamar da muka faɗa, a daɗin dukiya ce, ana la'akari da su ne a matsayin dukiya. In su kaɗai mutum ya mallaka, to fa lallai akwai yadda ake mu'amalantar su. Wani Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: al-mukatabu abdul ma baqiya alaihi min mukatabatihi dirham. Akhrajahu Abu Dawud bi isnadin hasan wa asluhu inda Ahmad wa thalatha wa sahahahu al-Hakim. Hadisi daga Amru dan Shu'aib, Allah ya kara masa yadda, daga kakansa, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, al-mukatabu, bawan da aka ɗaura mai fansa. Yanzu an gama da maganan addubur kenan ko? Mun ji hukuncin mudabbaranci, mun ji hukuncin mudabbaranci, ma'ana ya halatta a yi, amma menene? Sai in mutum ya zamana abunda ya mallaka, ma'ana ba iya wannan bawan ba ne kawai. In iya bawan ne kawai, to ko da babu basuka, in dai bawan ne kaɗai, bara a bar shi wannan aikin ba. Mafhum? Ko ba bashi, muddin akwai masu gado, to belle kuma akwai haƙoƙin wasu a kansa. Wannan hadisin manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, al-mukatabu, bawan da aka ɗaura wa fansa, ma'ana ya fanshi kansa da adadin wasu kuɗi, ma baqiya alaihi min mukatabatihi dirham, ai abdun, yana a matsayin bawansa, ba zai gushe ba yana amsa sunan bawa. Ma baqiya alaihi min mukatabatihi shay dirham, muddin akwai kwandala na dirhami ɗaya da ya rage a kansa. Abun nufi, idan aka ce wa bawa ya nemo 100,000 ya kawo ya fanshi kansa, yana cikin nema yana kawowa, yana ci gaba da hidimta mai gidansa. Don dama mun faɗa a baya, dole a mai saku-saku da hidima, ko a ba shi dama yadda zai nemo kuɗi, a sassauta mai wannan hidima ɗin. To fa amma bare daina amsa sunan bawa ba muddin akwai kwandala ɗaya da ya rage a kansa. Abin da hadisin yake faɗi kenan, har sai ran da ya gama biyan 100,000 cif tukunna. Inda za ce ya biya 90 wataƙila da 900, sai ya rage ₦100, to wannan sunansa bawa. Mun gane jama'a? Adam sunansa me? Bawa. Sai ya kawo ₦100 da ta rage. Kai ka ɗauka 99 da 900 da ₦9 ko saura naira guda kenan ko? Sai aka ce to har yanzu yana matsayin bawa, sai ya nemo wannan naira gudan ya kawo, an yi sanin lalle ya biya, ya fanshi kansa. To a shi a sannan ne ya zama mai ɗa, ya zama mai yanci. Kun ga bawa bauta ba ƙaramin fitina ba ce. Allah ka tsare mu. Da haka wannan hadisin abin da yake nuna mana, kiyaye haƙoƙi, alkawari ne ko amana ce. A nan sai aka ce mukatabi. Idan aka ce wa bawa mukatabi, an ɗora mai fansa, shi ya halatta yanzu mai gidan ya sai da shi bayan ya ɗora mai fansa, ko ya kyautar da shi kamar shi mudabbari, ya halatta ko bai halatta ba? Afo shi mukatabi, in ka riga ka ɗau alkawari, abin da malamai suka fi tafiya a kai, to bai halatta ka sai da shi. Shi ma mudabbari, malamai suka ce in ka riga ka bashi wannan alkawari, kuma an samu sabubba na halattan haka gare ka a musulunci, cewa kana da wata dukiyan ba shi kaɗai ba ne, babu mana, babu wani abu da zai hana a bashi wannan damar.
To bai kamata ka sai da shi ba, saboda sai da shin warware alkawari. Allah ko ya ce ya allazina amanu aufu bil uqud, in kun yi alkawari kun kulla wata yarjejeniya tsakankaninku, to ku ƙoƙari ku cika wannan yarjejeniya. Ka bashi wata ƙofa, ka bashi wata dama, sai daga baya ka warware, baka kyauta ba, baka zama cikin muminai masu kiyaye alkawura ba. To don haka duk waɗannan sai a kiyaye. Sannan kuma bawan aka ɗora mai irin wannan, to lallai ainihin haƙƙinsa ne a sassauta mishi, sannan a bashi lokaci mai yalwa yadda zai iya nemowa ya kawo ya biya. Sannan Allah ta'ala ya ce ma wa atuhum min malillahi allazi atakum, ko ku kanku din ko ku sauran ƴan uwa musulmai ku taimaka masa wajen ya fanshi kansa daga dukiyar da Allah ya baku. Mafhum? Idan ga wani bawa ne musulmi ne mai ƙoƙari, sai mai gidansa ya ɗora mai fansa, to lalle babu laifi, ko ma ya kamata bisa umarnin Allah wa atuhum min malillahi allazi atakum, a haɗa mai wata ainihin ƴar gidauniya, a mai gudumawa don ya je ya yi ƙoƙarin ya fanshi kansa, ya zama ɗa, ya zama mai ƴanci. Shine ma'anar magana ne. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan hadisin akhrajahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Imam Abu Dawud ya fito da shi da isnadi mai kyau. Wa asalu inda Ahmad wa thalatha, asalin hadisin yana gun Imam Ahmad, ma'ana Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito hadisin. Sannan haka wa thalatha kenan Ahmad din da Bukhari da Muslim. Mafhum? Wa sahahahu al-Hakim, Imam Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Wannan ilimi ne wanda ko da yanzu babu bauta ya kamata mu san shi, ko shari'a ya zo da shi. Ana iya samun wata kadiya da irin wannan zai taimake ka wajen warware ta. Mafhum? Allah ta'ala ya tsare mu da irin wannan bauta ɗin. To duk da wancan bautan ta tafi fa, akwai hikima kuma na bautarwa da ake bi ana yi wa mutane. Bauta ce irin wancan suka yi suka soke, ma'ana suka ɗauke muku da hannun dama, amma suka aza muku wata bautan kuma da me da hannun hagu. Abin da suke kenan su taurawa da suka zo suka haramta wato irin wannan ɗin a doka na duniya. Aka ce an hana yaƙar juna, a kama bayi, harkan bayi ko safaransu, duk wannan an hana da sauransu. To amma kuma ta wani ɓangare zaka ga suna bautar da wasu ƙasashe ko al'ummatai da yawa ta irin salonsu wanda bara a gane ba. Allah ya tsare mu. Wa ummu salmata radiyallahu anha qalat qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza kana li ihdakunna mukatabun wa kana indahu ma yu'addi faltahtajib min. Rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi. Hadisi daga Ummu Salma, ɗaya daga cikin matan manzon Allah, ummahatul mu'minin sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma Allah ya kare da gare ta, qala ta ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idza kana li ihdakunna mukatabun, idan aka ce ɗaya daga cikin ku ya ku matan musulmi tana da bawa da ta ɗora masa fansa, ta ce ya fanshi kanta da wasu adadin kuɗi, sannan wa kana indahu ma yu'addi, kuma sai ya zama na shi bawan yana da kuɗi ko yana da hanyar yadda zai samu kuɗi ya fanshi kansa, to ga doka na Allah a kanta. Manzon Allah ce fal tahtajib minhu, yanzu take sha makancewa daga gare shi. Bisa ka'ida na musulunci mace ba ta auren bawanta. Mun gane? Kai ya halatta ka auri baiwarka ko misali, ko ka auri baiwa kai musulmi, amma ɗiya ba za ta auri bawa ba. Mace ɗiya kamar yadda ba za ta auri arne ba, to ba za ta auri bawa ba. Amma kai musulmi namiji an halatta ma ka auri Ahlul kitabi matan su, ko an halatta ma ka auri baiwa har ma guda bayi ma kuyangu har ma guda huɗu. Wa man lam yastati minkum dawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati famimma malakat aymanukum min fatiyatikum al mu'minati, ko ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi izni ahlihin wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhizati aqdan. Duk wannan ana bayanin kan halaccin aure mai ɗaya auri kuyan wato baiwa ta mace har guda huɗu ya halatta. Mun fahimta? To amma mace fa, shin za ta auri bawa tana musulmi? A'a, sai ɗa, inda ɗa ce ita. Shin za ta auri wanda yake ba musulmi ba ko Ahlul kitabi ne? A'a, sai musulmi kawai. Mun fahimta? Wala tunkihul mushrikina wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Min mushrikin walau a'jabakum. Anan ana magana duk wani mushriki ko waye, muddin ba Allah yake ɗayantawa ba, to bara a aurar masa mace ba. Amma kai namiji akwai inda aka buɗe ma ƙofa ko Ka auri wacce take ahlul kitab. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Sai Allah ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan. Nan sai aka halatta ma ka auri mace mu'mina, sai aka halatta ma ka auri kuyanga da abuna ahlul kitabi. Mun fahimta? To amma mace fa ba za ta auri bawa ba muddin ɗiya ce ita tana da yanci. Sabanin namiji ɗa zai iya auren kuyangu mata in bai da damar auren ƴaƴa, shine wa malayansa in kun kaulan kenan. Wataƙila in ƴa za ka aura sai ka kashe miliyan 1 misali muƙaddara a zamanin yanzu, amma in kuyanga ce dubun ka ɗari zai iya kawo ma ita, kuma kai 100,000 kake da shi, kuma kana da hajar aure, kana da buƙatan aure na gaske. Mun fahimta? Ka cika wasu irin sharuɗa na wajabtuwan aure a kanka, kana da ƙarfin sha'awa bayan da za ka yi, kana tsoron kada ka faɗa wa hatsari da sauransu, ko kana da hanyar kuma dai da za a ci ɗan gwargwado. To a nan tunda kana ji wa kanka tsoro kar ka je ka sabi Allah, ya halatta ka auri mai, duk da kai ɗa ne, ka auri wacce take baiwa. To amma mace ba za ta auri mai, ba za ta auri ainihin bawa ba. To shine sai Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yake cewa Ummu Salma da sauran matan musulmai, tunda yanzu an ce an haramta mace ta auri bawanta, babu aure tsakaninsu, kuma shi bayan da za a yi ita ba a bata daman ta yi sadaka da shi ba, ba halatta mata ba. Amma kai namiji an halatta maka kai sadaka da baiwarka. Mun gane bambancin ko? To kenan shi bawan a gunta ya zama kamar muharraminta ne, ba hali ta aure shi bare aure ta ba. To amma da zaran an ce yanzu yau ta ɗaura masa fansa, ta ce wane je ka kawo 500,000 ka fanshi kanka, manzon Allah ce kuma an san wannan bawan yana da hanya, watakila yana da wasu kadarori a gefe, watakila yana da waɗanda za su iya taimaka masa a take ya kawo wannan 500,000 fanshi kansa. To da zaran an ba da wannan daman daga lokacin annabi ce to faltahtajib minhu, ita wannan uwar ɗakin yanzu ta sha makance daga wannan bawan, yanzu ba muharramin ta ba ne. Yana iya an juma ya kawo kuɗin, gobe da yamma zai kwankwasa ƙofa, eh watakila ba zawara ce, to kin ga fa na samu yanci kuma na ga ke mutumiyar kirki ce, so ya kike gani? Ko ba ka ba ne ba, sai ya aure ta, ko ba shikenan ba? Ya samu yanci, dama yancin rashin yanci ne zai yana ya aure ta. So sai manzo Allah ce da zaran an bashi wannan dama, an sai yana da hanyar biya, to daga lokacin ta zama, ya zama wato haramci, ta zama me, wannan haramci ya kau, ta yi ƙoƙari ta ainihin sha makance daga gare shi. Kenan bare shiga ɗakin ta kai tsaye su keɓance kamar da ba, bare shiga gida ya same ta babu lulluɓi ko hijabi ba. In zai shigo gunta za su yi magana, to lalle ya nemi izini. Bayan neman izini sai ta ita ma ta tashi ta lulluɓe jikinta. Mun gane maganan ko? Shine ma'anar wannan magana din. Kaga addinin musulunci akwai saddu zari'a. Mafhum? Allah ya dacar da mu. Wannan hadisi Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito shi, wal arba'a da mutum huɗu. Mutum huɗu. Muna iya tuna tsarin malam in ya ce mutum huɗu da waye da waye? Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, ya Ibn Majah, su ne mutum huɗu kenan. Mun fahimta? Wato zaka cire ukun farko, ka cire Bukhari, ka cire Muslim, ka cire Ahmad dan Hanbal. Mun fahimta? Kaidan tana da kyau muke maimaita ta don mu riƙe ta. Sannan wa Abu Dawud ko wannan Nasa'i su ma suna ciki. Wato yana kawo su, wato yana taksisin alkhas badal am, ba don komai ba sai a nuna maka waɗannan da aka yi taksisin su sun ruwaito ruwayoyi na musamman akan wannan bayani din, wato game da cewa kuma suna cikin jerin gwanon, wato waɗanda malam ya dunkule a cikin faɗin sa al-arba'a, ko waɗanda ya dunkule cikin faɗin sa salasa ko saba'a ko kamsa. Mafhum? Na'am. Wa an Ibn Abbas, haka ne? Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala yu'da al-mukatabu biqadari ma ataqa minhu diyat al-hum wa biqadari ma raqa minhu diyat al-abd. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, shi da Abbasu dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abbas babban manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'dal mukatabu bi qadari ma ataqa minhu diyatal hur. Ana biyan fansan wanda aka ɗora wa mukataba gurgudun abun da ya biya A ɓangaren yanci, idan aka ainihin yi masa rauni ko aka ainihin raba shi da ransa. Za mu fahimta. Wa bi qadari ma raqa minhu diyatal ab, gurgudun abun da ya rage na bauta kuwa za a ba da diyan bawa. Abun nufi, idan aka ce mutum bawa ne, sai aka ɗaura masa fansan kansa, sai aka ce fansan kansa ɗin 100,000 ne, ya biya 60,000, saura 40 kenan ko? Sai aka zo aka kashe shi, yanzu za a biya wato diyan wannan ran da aka kashe. To ta ya za a biya diyan? Za a biya diyan ɗa ne ko diyan bawa? Tunda yanzu shi bai gama zama ɗa ba, mun fahimta, kuma ba za a ce cikakken bawa ba ne ba. To a nan wurin sai a duba kashi 60 ɗin diyansa za a biya ne a matsayin ɗa, saboda ya biya kashi 60 cikin 100. Kashi 40 da ya rage za a kwatanta ne da diyar abin nan bawa sai a biya. Mun fahimci wannan? Shi bawa in aka zo biyan diyansa, idan aka ce ɗa a yanzu ana biyan miliyan 100, shi bawa miliyan 50 ne ko? Rabi rabi za a biya a bisa ka'ida. To da haka sai ya zamana ya biya kashi 80 cikin 100 abin da aka ɗora masa na fansan kansa. To yanzu wannan za a yi la'akari da kashi 80 ɗin a matsayin na ɗa yake. Mafhum? Kashi 20 da ya rage shine za a yi lissafin bawa wajen biyan diyansa. Haka ɓangaren juruh, ɓangaren raunuka, ɓangaren dukkanin ja'iha, mudiha, duk nau'ukan raunuka yadda suke da zurfinsu da hukuncinsu, ko almula da aka yanke wa bawa, duk wannan tsarin shi za a bi wajen biyan diyan bawa. Mafhum? In dai mukatabi ne shi, mu fahimta, in dai mukatabi ne kuma ya fara wato advance ɗin biyan abun da ya fara ba da kuɗi na abun da aka ɗora masa ya fanshi kansa. To in an zo dole a yi wannan lissafi wajen biyan diyansa yayin da za a biya diyansa. Kaga musulunci kenan. Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay. To in ba musulunci ba, ina zaka samu irin waɗannan bayanai? Mun fahimta? Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akai har mutuwa. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, haka Imam Abu Dawud, haka Imam Nasa'i ya ce ainihin ya rawaito wannan hadisi wanda yake nuna mana tsarin da za a bi wajen biyan diya na bawa mukatabi wanda aka ɗora masa fansa kuma ya fara ba da wani abu cikin kuɗin da aka ɗora mishi. Wa an Amr bin Harith aki Juwairiya Ummul mu'minin radiyallahu anhuma qala ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dirhaman wala dinaran wala abdan wala amatan wala shay'an illa baghlatahu albayda wa silahahu wa ardan ja'alha sadaqa, rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Amr dan Harith, dan uwa ga Juwairiya, ɗaya daga cikin ummul mu'minin, wato ainihin uwar mu'minai, Allah ya ƙara mata yadda. Shi Amru dan Harith qala, ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dirhaman. Annabi alaihi salatu wassalam bayan mutuwansa da ya mutu bai bar wata dukiya ta gado ba. Annabi bai bar koda dirhami ba na gado, wala dinaran, bai bar koda dinari ba na gado sallallahu alaihi wasallam, wala abdan, annabi bai bar ko bawa ba da za a gada a bayansa, wala amatan, annabi bai bar ko kuyanga ba da za a gada a bayan shi, wala shay'an, kai ba wani abu mai suna dukiya da annabi alaihi salam ya bari da za a gada bayan mutuwarsa, illa baghlatuhul baida, sai ainihin wannan ainihin alfadarin safari wanda yake hawa. Mun fahimta? Wannan alfadari shi kaɗai manzon Allah ya bari sallallahu alaihi wasallama, wa silahahu, da makaminsa, wanda wa ardan ja'alha sadaqa, da wata gona wanda ita kuma annabi alaihi salam ya sa ta sadaka ga musulmai, already ba ta gado bace, sallallahu alaihi wasallam. Mun ji fa haka yayi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mutanen mu ko mu ce dukkanin mu, akan me muke ta wahala? Ha? Yau akan gado, akan mu bar gado ko? Eh, akan abin da za mu bari a gada shi ke walar da mu ai, ko ba haka ba ne ba? Shi ke walar da mu. Har yanzu ina tuna wata nan muna Kano, wata unguwa Farawa kafin Hotoro haka. Mun je da safe muna dan karyawa, muna dan shan kokon mu da abin nan. Sai wasu suka zo wucewa su biyu, har yanzu ban manta wato wannan maganan bawan Allah. Yana tafiya buzu buzu malam, za a tafi kasuwa da kafa, ya fito wani lungu haka.
Suna tafiya da abokinsa suna hira, sai na je na cewa ɗan uwansa ɗin, ai ni tsari na shine yaran na duka kowa sai na mai gida da sunansa da takardunsa, na mai account. Yace yanzu yaransa shida, shi yake faɗi da kunne na, ba labari aka ban ba, ina zaune nake jin maganarsa yana wucewa. Yaransa shida, yace jaririn da aka haifa kwanan nan shine kawai bai da gida a Kano, bai saya mai gida ba ko bai mai account ba, kuma shi ma yanzu yana shirye-shiryen yi masa wannan. Na waiga dole na ta kallonsa, in ka gan shi ba za ka saye shi sisi ba malam, gawa da ka gan shi ka ga wahalalle, amma ka ji abin da ke wahalar da shi. Ƴaƴansa har wanda aka haifa yanzu ya mai gida, ko kuma ci maganan jama'a, ya mai gida, kuma shi ma zai mai account, wato yake mai saving ɗin wani abu a ciki. Yana tafiya buzu buzu in ka gansu. Wani kusa da ni Abdurrashid ne ce, da Allah ka duba wannan, ka ji hiransa? Ya ce daji. In ce to Allah ya kyauta. Ya ce yanzu wannan kaji dai ya ce ka ɗauka ko irin can bayan su mari can gefen gari ne aka ce, ya ce gidaje ne ya musu, ba wai ma fili ba. Ai kaga ba ƙaramin abu ba ne ba, amma shi dube shi, dube shi yadda yake yanzu ya mutu aka bai ji daɗin duniya ba da ka gan shi. Wataƙila kuma Allah ya kiyaye tsakaninsa da Allah, wannan tsakaninsa shi ya sani, amma dai ka ji abin da yake ta wahal da shi kan ƴaƴa. Kuma shi ma wataƙila gidan da yake ciki ba ka da gidan yayi ba. Na ce wannan shi mu wazi mu kiyaye. Kai gidanka da kake ciki na gado ne? Ba na gado ba ne. Bayan ka zo ne wataƙila Allah ya baka. To yaushe zaka ɓata wa kanka lokaci? To Allah ya rufa su. Mun fahimci wannan? To wannan misali ne wato na nuna irin ɗabi'ar mu da muke da shi. So muke mu ta tarawa, mu ta waye-waye, amma kuma abun tarawan, abun da ya kamata mu yi ba mu tara a nan duniya ba, don duk abun da muka tara a duniya ba namu ba ne. Abun da yake namu shine abun da muka tura lahira, kamar da nassin hadisi ya nuna. Da zarar mutum ya mutu, don Allah mutum nawa ne ma kuɗin gado ya tada su suka zama wani abu? Mutum zai mutu kaji miloniya, da ya mutu ga filaye, ga kamfanoni, ga waye-waye, sai ka ji ana ta sassayarwa, an rarraba. Wataƙila ya bar yaran sun tashi, wani ba tarbiyya na musulunci, bai koya mai nema ba sai kashewa. Ƙarshe wayannan abubuwa da kai ta wahalar nema, shi ba za a tambaye shi ya samu ba, gada yayi. Kai za a je a tambaya ya ka tara masa, amma kuma shi zai zo ya kashe a banza, ya sai da wannan a wofi, ya sai da wancan a banza. Kan shekara 1, 2, 3, 4 ya gama kashe abin da aka bashi, da kuɗaɗen da duk filayen da ya gada da gidaje duk ya sai da shi kenan, ya koma gidan wahala. Ba wahalan kake tsoro kar ya ji ba. Kaga mutum yayi aikin shi ne. Ran tashin kiyama kuma manzon Allah ya ce la yazalu kada mabnu adam hatta yusala yawmal qiyamati hatta yusala an arba'in. Sai ka ba da, sai an ma tambaya huɗu ka amsa kafin ka iya daga kafanka a dandalin kiyama. In aka yi wannan tsayuwa ta kiyama gaban Allah, ba ka daga kafanka sai ka ba da amsan tambayoyi guda huɗu. Daga cikin hudun, an malihi, akwai dukiya da ka tara. Shi dukiya A and B ne tambayansa, kuma ya ka ba da amsar su. Min aina iktasaba wa fima anfaq. Za a ma tambayan A a ce taya ka tara, sai ka yi bayanin taro sisi yadda ka tara kuɗi. Sannan sai a dawo kuma to ta ina ka kashe, nan ma sai ka yi bayani. Kaga akwai hatsari a ciki. To ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama da ya mutu bai bar dukiya ba, bai bar kuɗi ba, bai bar gidaje ba, ba don kuma bai samu hanyar yin su ba ko. A ƙarshe ƙarshe Allah ya buɗa masa sallallahu alaihi wasallam. A yau nan za a iya samun raƙumi 100, 200 ba za su kwana a hannun shi ba, duk za a raba. In ka ga ragowa to ba nashi ba ne, yana baitul mal wurin tanadin abin da za a sayi makamai ko yadda za a yi wa musulmai abun nan, a nan yake, ba wai a cikin nashi ba. Mun gane wannan. Sarakunan mu in sun mutu, wanda ma ake musu laƙabi da sarakuna daular Usmaniyya, sai ka ga da asusun suna personal ɗinsu da asusun masarauta, wanne fi cika? Nasu sai ka ji ya fi cika. Dukiyan kuma ta al'umma ce, me za su yi da shi? Ko ba haka ba ne ba? Allah ya sa mu dace. To haka mu ma na ƙasa talakawan haka muke. Da haka mu gyara ya ɗan uwa, duk abin da za mu tara mu bari ba namu ba ne. Abin da muka yi ƙoƙari muka yi aikin Allah da shi, muka taimaka da shi, muka gina addinin Allah da shi, muka taimaka wa ƴan uwa mabukata da shi, shine namu. Ga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn al-Harith ya ruwaito daga ainihin ɗan uwan matan manzon Allah Ummu Juwairiya, yake cewa annabi bai bar duk waɗannan abubuwan ba, ba kuɗi, ba bayi, ba ainihin kuyangu, ba duk wani abu da ake tunani na dukiya, annabi bai bar wannan ba sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabi ya bari shine ya gadar da ilimi ne. Shi yasa ake kiran malamai Warasatul anbiya, al ulama warasatul anbiya. Me yasa suka zama warasatul anbiya? Su suka yi gadon annaba, saboda annabawa ba su gadar da kuɗi ba, ba su gadar da ainihin dirhami ba ko naira ko abun nan. Abun da suka gadar shine ilimi da Allah ta'ala ya ba su. Don haka wanda suka yi ilimin su ne magadan annabawa, sun ci abun da annabawa suka bari na gado. Don haka lalle mu kiyaye wannan. To kaga wannan hadisi abin da yake nuna mana, wato ainihin mu kiyaye ko ɓangaren mukataba ko mudabbaranci, kai aikin alkhairi shi yafi maka alkhairi akan abin da zaka bari wato bayan mutuwanka. Na'am, in kana da shi ba ce ka bar ƴaƴanka cikin talauci dukka watsar ba, a'a, kar dai ka manta kanka. Mun fahimta? Kar ka manta me? Kanka. Allah ya ce wa qaruna wala tansa nasibaka min ad-dunya amma wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Kar ka manta rabonka na duniya, ka ci ka sha, ka gina wuri mai kyau, ka hau mota, ka yi sutura, ka yi waye, amma kar ka manta lahiranka. Shine mai mahimmanci, shine mafi mahimmanci. Da haka Allah ya dacar da mu. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma amatin waladat min sayyidiha fa hiya hurratu ba'da mautihi. Akhrajahu Ibn Majah wal Hakim bi isnadin da'if wa rajjaha al-jama'a waqfahu ala Umar radiyallahu anhu. Hadisi daga Ibn Abbas, wato Abdullahi dan Abbas, qala Abdullahi dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ayyuma amatin, duk bai wadda ko ku yangar da waladat min sayyidiha, ta haifu da mai gidanta, mai gidanta ya meshe ta sadaka har ta haifa masa ƴaƴa ko ɗa guda, to lalle fahiya hurratun ba da mautihi, ko da bai yanta ta ba, to da zaran ta mutu ta zama ya, da zaran ya mutu ta zama me ya, ta samu yanci kenan. Mun fahimta? Ita ba bukatan sai ya ce anti hurratun an duburin minni, mutum yana saduwa da ita. Amma in bai saduwa da ita, to wannan tana nan a matsayin bai wata ko da ya mutu, sai fa in ya ɗora mata ya ba ta yanci wato ta hanyar mudabbaranci. Amma in ba wannan ba, to shikenan, in yana saduwa da ita ko har ta haifu, to shikenan, in dai ta haifan masa ɗa ko ƴaƴa, to lallai yana mutuwa ta zama wato mai yanci da zarar ya mutu. Kuma ita har da ƴaƴan nata sun zama mai ƴaƴa ne su, don ubansu ɗa ne, sun zama masu ƴanci. Mafhum? Wannan kenan. Hadisin Ibn Majah ya rawaito shi da Imam Hakim da isnadi da ifi. Jama'a da yawa cikin maluman hadisi sun rajjaha cewa, sun rinjayar cewa hadisin mawqufi ne akan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Me yasa aka ce da ifi ne? Saboda a ciki akwai Hassan bin Abdullahi al-Hashimi, aka ce maganarsa mai rauni ce, malamai sun raunana shi, ya zama da ifin jiddan a wurin malaman hadisi, ba sa ainihin aiki da maganganunsu. Mun fahimta? To amma akwai ruwayoyi da yawa kuma wanda suka mara baya, kamar irin wanda su Ibn Majah suka kawo, su Imam Hakim kamar ya kawo hadisi a cikin Mustadrak ɗinsa, wanda yake ya ce da isnadai wanda suke ingantattu. Mun fahimta? Wanda yake nuna bai wadda ta haifu da mai gidanta tana zama ya da zaran mai gidan nata ya mutu, tana samun yanci. Wa an Sahal bin Hunayf radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man a'ana mujahidan fi sabilillah aw ghariman fi usratihi aw mukatiban fi raqabatihi azallahu Allah yawma la zilla illa zilluhu. Rawahu Ahmad wa sahahahu al-Hakim. Hadisi daga Sahal dan Hunayf, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Sahal ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana mujahidan, duk wanda ya taimaki mai jihadi fi sabilillah wajen ɗaukar kalmar Allah da dukkan hanyoyin nau'ukan jihadi, ko sai ka tallafa masa ya yaɗa kalmar Allah, ka tallafa kalmar Allah ta ɗaukaku da dukiyarka ko da basiranka ko da shawarwarinka, aw ghariman fi usratihi, ko ka taimaki wanda ake bin sa basussuka, ka tallafa masa ya biya bashin halin a lokacin da yake cikin kunci, yake bai da shi, kuma ga ana bin sa basuka, sai ka mai dalili ka taimaka mishi ya biya waɗannan basuka. Aw mukatiban fi rakabatihi, ko ka taimaka wa bawa da aka ɗaura masa fansan kansa, tunda Allah ya ce a taimake su, wa atuhum min malillahi allazi atakum, ko sai ka ɗauki dukiya ka bashi ya je ya fanshi kansa. Annabi alaihi salam ya ce duk wanda ya ɗayan cikin ukun nan a rayuwarsa dan Allah, to ga sakamakonsa, azallahu Allahu yawma la zilla illa zilluhu. Allah zai mai inuwa ran tashin kiyama, zai sa cikin inuwarsa ran da babu wata inuwa sai ta al'arshi.
Ina ranar tashin kiyama ke. Ran tashin kiyama saman nan a kwaye take, babu rumfa, babu bishiyoyi, babu duk wani abu na gini ko tudu ko kogo ko dutse, duk babu shi. Ba tudu ba gangare, rufin saman nan duk babu shi, babu shi. Yau ma naɗa sama aka ɗayi sijilli lil kutub. Allah zai naɗe saman yadda zaka naɗe fefa in kai rubutu. Allah ya je ya jefa wani gefe, zaka tashi babu saman nan, babu rufu. Kuma za a jawo rana kusa da kawukan halittu, abinda bai fi ainihin mitir ɗaya ba, bai fi mil ɗaya ba, ko ma ƙasa da haka. Kowa zai yi gumi da jin zafi gwargwadon laifinsa. To a ranar bayin Allah nagartattu ba su san ana wannan zafin ba, ba san ana wannan bala'in ba. Daga cikinsu akwai mai irin wannan aiki. In mutum ya ɗayan cikin uku nan, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a wannan rana da ake ɗanɗana zafin da ba taɓa ji ba, da bala'i da haɗa gumin da ba taɓa yi ba, shi ko mai irin ɗayan cikin ayyukan nan yana can ƙarƙashin inuwan da Allah yake halittanta, ko inuwan al'arshinsa, ko inuwan da Allah zai halicce ta a ranar don sa irin waɗannan bayi na shi. Allah ka samu cikin su. Suna nan da yawa samun irin shiga irin waɗannan wurare a sabubban ayyuka daban-daban. To dai a nan shahidi shine mukatiban fi rakabatihi, taimakawa mukatabi yayin da yake ƙoƙarin ‘yanta wuyayensa ta hanyar fansan kansa, yana daga cikin ayyukan alkhairi wanda ke ba abin gadar wa mutum yardan Allah, da Allah zai sa shi cikin inuwan al'arshin saran tashin kiyama, ko inuwar da zai halicce ta da babu wata inuwa sai wannan. Mafhum? Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Hakim ya ce hadisi ne sahihi, wanda ainihin Imam Albani shi ma ya inganta shi. Wannan shine ƙarshen hadisi daga cikin hadisan da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi na ɗaya da ya mana bayani kan abubuwan guda uku. Allah ta'ala ya fahimtar da mu daidai, ba mu uku aikatawa, fahimtar da mu kure, ba mu ikon gyarawa. Za mu tsaya insha Allah sai darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.